Ya ba Kwankwaso haƙƙinsa da Allah ɗora masa, ba laifi ba ne, ya masa biyayya iya biyayya, amma kada biyayyarsa ta sa a cutar da jihar Kano, kada biyayyarsa ta sa a dinga mai 'yan jihar Kano duk da suka yi a Najeriya dariya yanzu cewa gwamna biyu ake da shi a Kano. Mun fahimce shi, ya fahimce mu, mun san halin da aka sa shi a ciki, mun san shi kansa a cikin matsi yake, a cikin rashin sukuni yake. Duk wanda ido da ido ya ga mai girma gwamnan jihar Kano ya san cewa akwai wani abu da yake dan damunsa, ba saboda ya gaza ba, ba saboda bai iya gwamna ba, amma saboda katsalandan da hana ruwa gudu da ake an sa shi a gaba. Kusan duk abin da za a yi a gwamnati ba shi yake gudanar da shi ba, gudanarwa ake a madadinsa. Abubuwan da yake yi na ƙashin kansa, na tunaninsa, ba su kai sun kawo ba. Yadda ka faɗa gaskiya ne, yau na yi taro na masu ruwa da tsaki na siyasar ƙaramar hukumar Rano, kuma a wannan zama na sanar da su cewa sakamakon hukunci da kotu ta yi, babban kotun jiha da ke jihar Abia, da ta tabbatarwa da shi Boniface Anobinam cewa jam'iyyar NNPP, kamar yadda aka sani, shi ya rajistar sama da shekara 24, kuma kotu yau ta mallaka masa, ta tabbatar masa yunkuri da shi tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, na canza mata logo zuwa wani abu mai kama da littafi, mai kama da wani abu. Kotu ta yi watsi da wannan al'amari. A matsayina na ɗan majalisar tarayya ko mai bin doka da oda, na ga ya zama wajibi a kaina da bi umarnin kotu da kuma zo mu goyi da bayan wannan shugabanci na asalin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wadda yake dama a kanta dukkaninmu muka yi takara, kuma Allah Ubangiji cikin ikonsa ya bamu cikakkiyar nasara. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, a duk tafiyar da babu adalci a cikinta, to bai kyautu mutum ya zauna ya ci gaba da yin ta ba. Lokacin da muka shiga jam'iyyar NNPP, mun zo da mutane ɗaruruwa dubbai domin a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, Allah ya bamu nasara. An haɗu, kowa ya ba da gudunmawarsa, babba da yaro, a matakin akwati ne, a matakin mazaɓa ne, a matakin ƙaramar hukuma, zuwa matakin jiha, har ma a matakin ƙasa. Kuma kowa ya ba da gudunmawarsa iya gudunmawa. Amma Allah cikin ikonsa an kafa gwamnati. Da aka kafa gwamnati, aka shigo da wasu abubuwa da za a ce wani ɗan Kwankwasiya ne, wani ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Taro ba za a kira ka ba, za a duk abin da ya kamata a ce an yi da kai ba ko mutanenka, ko abu aka zo rabo a matakin mazaɓa ko na ƙaramar hukuma ko na jiha, sai dai al'ummar ka su ga ana yi. Har ta zo ta kan rabon mukamai da kuma abubuwan da aka yi na kwana-kwanan nan, shugabanci na ƙananan hukumomi da na mazaɓu, matakin kansila, hatta ma abin da ba a taɓa gani ba a tarayyar Najeriya. Yau mai girma Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso shine ya zauna da kansa yake allocation nawa zai zama su da kansila a matakin mazaɓa da kuma advisors na local government, wadda duk wannan haƙƙi ne na shugabancin ƙaramar hukuma da kuma sauran shugabanni masu kula da harkokin siyasa. To wannan abubuwan ya sa gaskiya na ga cewa duk abubuwan da na zuciyata ta gamsar da ni cewa akwai rashin adalci, akwai rashin gaskiya, ba na zama a irin wannan guri. Wannan ya sa na ba da wannan sanarwa.
Amma misali, shin ka fita kenan daga jam'iyyar NNPP ko kuma tsarin Kwankwasiya ne ka ajiye?
A tsarin Kwankwasiya na ajiye da sa jan hula ba na ciki, amma na NNPP ɓangaren mai kayan marmari.
To amma wasu za su ga cewa 'yan kwanakin baya kun zauna da gwamna har aka sami maslaha, aka fitar bayani cewar an zauna an samu maslaha tsakanin waɗanda ake gani kamar suna raba wuta a wannan tafiya. Ya waccan maslaha take kuma da ka ɗauki wannan mataki?
Dama mu ba mu taɓa wata zama da aka samu wata matsala ba, domin mu da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ta sa matsala ba. Mun fahimce shi, ya fahimce mu, mun san halin da aka sa shi a ciki, mun san shi kansa a cikin matsi yake, a cikin rashin sukuni yake. Duk wanda ido da ido ya ga mai girma gwamnan jihar Kano ya san cewa akwai wani abu da yake dan damunsa, ba saboda ya gaza ba, ba saboda bai iya gwamna ba, amma saboda katsalandan da hana ruwa gudu da ake an sa shi a gaba. Kusan duk abin da za a yi a gwamnati ba shi yake gudanar da shi ba, gudanarwa ake a madadinsa. Abubuwan da yake yi na ƙashin kansa, na tunaninsa, ba su kai sun kawo ba.
Wane ne yake gudanar da wasu abubuwan wanda ba na ƙashin kan gwamna ba?
A zargin da ake, duk jagora shi yake gudanarwa.
To amma misali, Tunda kuka tsinci kanku a irin wannan yanayi, kun taɓa zama da shi Kwankwaso, kun zauna kun faɗa masa cewar ya kamata a sakar gwamna mara ko kuma a saka muku tsarin yadda ake gudanar da siyasa a matakin ƙananan hukumomi?
Ai shi tsari na siyasa akwai stakeholders. Lokacin da ake neman gwamnatin nan ta kafu, duk wani babban abu in ya taso, mu ne 'yan kwamitinsa. Hatta lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya shigo wannan jam'iyya, mu mai girma Injiniyar Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso ya sa 'yan kwamiti na negotiating, mu tattauna da Malam Ibrahim Shekarau akan bukatu da shigo da su na rabon mukami idan an kafa gwamnati. Wadda a wannan lokaci kullum abin da muke gaya Malam Ibrahim Shekarau, ya yi haƙuri, za a yi masa adalci, za a yi mana adalci. Sannan su ma ɓangaren Kwankwaso, in mukamai suka zo a basu, a ba ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau, a ba ɓangaren mu ne da Kawu Sumaila da sauran mutane muhimmai irin su Joba da muka shigo da su, irin su Nura Muhammad Ɗan Kadai, irin su Ali Haruna Makoda da shi sai yake ibari, irin su Barisa Haruna Isa Daidai, Antony Janar na yanzu, da sauran muhimman mutane waɗanda muka shigo da su wannan tafiya, kuma muka haɗu mu da su. Allah cikin ikonsa aka samu gagarumar nasara da rinjaye a wannan lokaci. Ashe shi Malam Ibrahim Shekarau ya fi mu hangen nesa, shi yasa ya ce sai an tsaya an yi rubutu, an faɗi mukaman da za a ba ɓangarensa, wadda mu ba mu kawo kanmu a cikin cewa ba za mu tsinci kanmu a irin wannan yanayi ba. Abinda muka ɗauka a matsayin shi Kwankwaso zai mana adalci, zai duba Allah duk wannan ba da gudunmuwa daidai gwargwado, tunda yaƙi aka je kuma Allah ya ba da nasara. Wasu an musu rauni, wasu an kulle su, wasu an ɗaure su. Ni ɗin nan kusan ba da isha azabar kamfen da zaɓe a wannan lokaci iri na kowa ya san yanayin da muka shiga, musamman ne da Injiniya Tijjani Ruƙayya Joba, ɗan majalisar Tofa, Dawakin Tofa da Rimin Gado. Amma Allah cikin ikonsa muka samu nasarar nan. Amma ya kasance duk abin da za a yi a mazaɓinmu ma ba za a sanar da mu ba. To wannan muke ganin akwai rashin adalci, an danna haƙƙinmu, an danna haƙƙin waɗanda suke biye da mu, waɗanda suke ganin in muna ciki, in Allah da za su iya samun sauƙi ko na mutuntaka ne, ko da ba a ba mutum matsayi ko mukami ba, wannan duk na Allah ne. Amma a mutunta ka, a ɗauka kai ma mutum ne ɗan adam wanda Allah ya baka wata daraja taka ta musamman. Amma a wannan tsari na Injiniya Muhammadu Musa Kwankwaso ba a kallon mu da wannan abu. Kullum abin da ake cewa mu makiya ne, mu mun yi butulci. Mun rasa wannan lokaci ne muka zama makiya, kafin zaɓe ne ko bayan zaɓe ko lokacin zaɓe ko lokacin shari'a ko bayan shari'a? Wannan ita ce tambayar da dukkaninmu da dabban magoya bayan mu kullum muke yi. Wannan yasa dai muka ga cewa tunda siyasa ce kuma ba a dole ko ba wani bawan wani, dukkaninmu Allah ne ya sa mu cikin harkokin siyasan nan. Ba kuma wanda ita ba ₦10 ice ka je kai siyasa a Rano, ko ibana gudunmawa, ko ya tausaya mana irin yanayin da ake shiga na rigingimin siyasan nan.
Amma wasu suna ganin cewar a lokacin da kuka rasa damammaki musamman a jam'iyyar APC, Kwankwason shi ya jawo ku ya ba ku
Mu ko a APC ba dama muka, ko a APC ba dama muka rasa ba, wallahi ba rasa dama ba. Ba yadda ba su ba in je in takara ta House of a APC, na ce ba zan ba. An yi delegation, Ganduje ya kira da kansa, ya turo su Alhassan Ado Doguwa dan members na National Assembly na wani lokaci, ka tambaye su, ka kira Abdullahi Mahmud Gaya, dukkaninsu sun haɗu an ce nan takara, na ce ba zan ba, na fita. Saboda a lokacin nan an mana abin da muke ganin cewa tafiyar ba za ta zo man ɗaya mu da su ba, wannan yasa muka bari. Saboda haka hakika tunda platform aka samu, kamar yadda shi ma Kwankwaso zuwa ihe ma ya ne mai jam'iyyar, shi ma ya taimaka masa ya bashi ya takara. Saboda haka ita jam'iyya ai ba ta wani mutum ɗaya bace, ta kowa ce.
To amma me yasa ka ce shi Kwankwaso baya hukunci da adalci a wannan tsari, tunda watakila akwai wani abu da kake ganin cewa yayi wanda
Ai ba ne kadai ba. Eh, shi ne nake gaya maka yanzu, Kawo, sanata Kawo sanata ne na Kano ta Kudu, amma ko a mazaɓarsa ba ya kansilan mazaɓar shi ba. Wannan ma idin gina da Kawo ba za a yi da shi ba. To wannan maka misali ne akan Kawo, shi na jagoran mu a tafiyar nan, saboda shi Allah ya azurta mu da shi a matsayin sanata, da shi kansa da dukkan ire-iren mu har aka zo kanmu har na ƙasa da mu. Irin kuɗin gwaron da aka yi mana kenan da mu da magoya bayan mu, kuma muna da haƙi Allah ibi mana, kuma mun zara ido, kuma shi yasa muka tsaya muka ɗau wannan mataki.
To amma wannan mataki da kuka ɗauka, kuna ganin cewa shine maslaha ta ƙarshe da za a iya yi, tunda watakila kun ce shi gwamna yana cikin matsanancin hali ne ba zai
Idan mutum ya rufe maka ƙofa, dole ka yi ƙoƙari a matsayinka na ɗan adam ka nesa gurin da wani gurin da za ka ɗan numfasa.
Misali, kun kwankwasa ƙofar domin a zauna a samu maslaha tsakani, ko ku fahimtar da shi cewa ya kamata
Ai tun da aka fara, ai mu ba a ma ɗauke mu muna da darajar ma da za a saurare mu ba.
Shi ko a gida, ko 'ya'yanka ne ko ɗanka ne, ka ga alama yana da damuwa, ya kamata ka ba shi haƙƙinsa, ka kira shi ka ce me yake damun ka ne.
To amma wasu na ganin cewa in dai kishin Kano ne, kamar Kwankwaso yana ɗaya daga cikin wanda yake kishin Kano, shi yasa ma yake zuwa yake zama ake yin komai a gabansa na tsarin gudanar da siyasar nan. Baka gani watakila haka ne ya sanya yake
To ai shi ya yi lokacinsa, kuma shi sarki goma zamani goma. Ba ka cin lokacin ka ci na wani. Ko ɗanka Allah ya azurta da matsayi, sai dai ka ba shi shawara, in dai ba daidai ba ka kira shi ka nusashe shi. Amma ba a ce ko me za a yi, kamar kai ma ɗanka aure ne, sai ka ce kullum sai ka leƙa ɗakin matar ka ji me suke ciki. Ai shugabanci na Allah ne, kuma duk wanda kaga ina gwamna a Najeriya, wani ne yi masa sanadi. Amma babu idda a jihohin Najeriya 36 ake irin abin da ake yi a jihar Kano.
To amma an ce
Kuma duk mutumin Kano mai kishin Kano, da malama da sarakuna da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa na kowace ɓangaren jam'iyya da 'yan boko da 'yan kasuwarmu da ɗalibanmu, kowa ina baƙin ciki irin yanayin da ake ciki a jihar Kano a yanzu.
An ce ba ku kaɗai ba ne 'yan majalisar tarayya na NNPP kuka shirya wannan abu. Su wane ne sauran, banda yau da muka ji daga ƙaramar hukumar Dala, Ali, wato Honorable Ali Madakin Gini?
Ka san dole ya gani a zauren majalisar jiha ko ta tarayya ko sanata ko gwamna ko tsohon rep ko sabon rep, al'umma suka kai shi, kuma kowa yana da yanci ya faɗi matsayinsa. Wannan ina gaya matsayata ne, ko na yi magana da wani ko ban magana da wani ba, ita ce matsayata. Saboda haka wani ma yana da irin tasa matsayi da zai faɗa, wanda zai ce abin da muka yi mun yi daidai, wani kuma zai ce ba mu daidai ba. Dama haka tsarin duniya yake.
Menene saƙonka ga al'umma, tunda a yanzu ka ce ka ajiye jar tagiya, za ka tsaya da kafarka?
Dama ne a kafata a tsaye take, kowa ya sani. Duk wanda ya sani a siyasar jihar Kano ya san ban taɓa jingina da kowa ba, da Allah na dogara.
Ka kira gwamna ya tsaya da kafarsa.
Eh.
Me yasa ka ce ya tsaya da kafarsa?
Saboda al'ummar jihar Kano da suka zaɓe shi, ya rantsuwa da Allah da Alƙur'ani, Kano garin musulmi ne. To yana da kyau ya duba wannan, ya sani cewa yau ba wanda zai tambayi Kwankwaso me aka yi a Kano, ba shi ne gwamna ba, shi aka zaɓa, amana al'umma a kan shi take. Dalili na kenan, kuma shi na san mai tsoron Allah ne kuma mai kishin Kano ne. To dole mu kira shi lalle ya tsaya da kafarsa domin al'ummar jihar Kano da 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba a samu nutsuwa, kuma gwamnatinsa kamar yadda Allah ya bashi.
Kuna nufin kenan ya juya wa Kwankwaso baya, tunda watakila kamar yadda ya faru da Ganduje a baya?
A'a. A'a, mu abin da muke so a ƙyale shi dai ya samu nutsuwa ya aiki, ba a juya masa baya ba.
Amma ba shi yake gudanar da duk wani ayyuka na gwamnatin jihar Kano ba?
Haƙƙin na Kwankwaso ya bashi Ya ba Kwankwaso haƙƙinsa da Allah ɗora masa, ba laifi ba ne ya masa biyayya, iya biyayya, amma kada biyayyarsa ta sa a cutar da jihar Kano, kada biyayyarsa ta sa a dinga mai 'yan jihar Kano duk da suka yi a Najeriya dariya yanzu cewa gwamna biyu ake da shi a Kano.